Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke bayani dangance da abubuwan da suka shahi wato social media. A jiya insha Allah dai mun ɗan yi bayani dangance da abun da ya shahi wato social media ko wasu daga cikin mutane wato da suke gudanar da abubuwa akan social media, ɗaya a ɓangaren TikTok, ɗaya a ɓangaren YouTube channel, wanda muka yi bayani da irin abubuwan da suke gudanarwa kuma da mabiyan da suke da su da kuma shahara da suka yi da kuma ci gaban da suke samu a cikin tahiyar tasu, wanda har muka kawo bayanin cewa ya kamata duk wanda yake gudanar da wato baramash ko shirye-shirye akan social media to ya yi ƙoƙarin yaɗa abun da yake mai amfani ne, abu mai kyau wanda yake ko bayan mutuwar mutum ko bayan ran shi, wannan abun ba za a yi mishi Allah wadai a kan shi ba. Yau bayanin namu zai yi magana akan abun da ake kira wato manshurat, kamar yaɗa al'amura bisa social media, yaɗa abubuwa. Menene fa'idar wato tura wani abu a cikin social media? Wannan abun bidiyo ne, hoto ne, a'a audio ne, ko ma dai menene, meye fa'idar da kake nufi da akan shi? Abubuwan da ya kamata mutane su lura da su shine a duk lokacin da za ka hau da wani abu akan wata manhaja daga cikin manhajojin da kake da aiki da su, misali tun daga WhatsApp, abin da ya zo wato Telegram, ya zo Instagram, ya zo irin su Facebook da zuwa YouTube. Ka yi ƙoƙari duk lokacin da za ka tura wani abu a cikin wa'annan manhajoji da kake amfani da su, ya zamo kana da manufa akan wannan abun da kake yi. Ba kawai ka riƙa tura wani abu da kai baka ma san manufar shi ba ko amfanin shi ba. Za ka isko akwai mutane da dama da za su ɗauki wato ɓangaren social media kamar wani wuri wato na kawai tura duk abin da suka samu su tura, ko menene suka gani sun san yana da amfani ba shi da amfani, kawai su da sun ga abu sun tura cikin social media. Musamman idan muka ɗauki irin ɓangaren Facebook da yake shi wani abu ne wanda ya game duniya, wato yana da bambanci da irin su WhatsApp, su Telegram. Shi Facebook abu ne wanda yake alami, ya game ko'ina da ko'ina, ba wata ƙasa face ya kai. Sannan kuma shi inda yake ba sai kana da lambar mutum ba, wato shi a kowane lokaci za ka iya samun mutum a saman wato online. Sannan kuma shi ana iya tura komi da komi, ɓangaren hoto, ɓangaren bidiyo da sauransu, bayanai daban-daban da kuma rubutu. To akwai wani abu da 'yan uwa suke yawan yi a cikin social media irin su Facebook da sauransu, shine ture-turen hotuna. Hotuna na komi, za ka isko mutane suna yawan tura hotuna a cikin Facebook ɗinsu. Wani zai buɗe safa shi ko page ɗin shi na Facebook, shi ba karatu yake ba, shi ba karantarwa yake ba, ba kasuwanci yake ba, ba saye yake ba, ba sayarwa ba. Shi kawai ya buɗe shi ne don tura hotuna. Za ka isko baya da aiki sai tura hotuna a cikin Facebook ɗin shi ko wata manhaja ta daban. To shin wannan hoton da mutum yake tura saida shi yake yi? Wani hoto ne da kake yi kana amsa kuɗi a kan shi, kana samun wani abu a kan shi ne? Ko kuma wani ƙaruwa kake yi akan wannan hoton da kake tura? Sannan kuma mutanen da kake tura ma suna ƙaruwa da wannan hoton ne, suna fa'idantuwa misali? Kaga mutum da kanshi in ya tambayi kanshi zai ga babu wata amsa da zai ba kanshi, kasancewar kawai shi turawa kawai yake yi. Ya dai tura hoto da zaka ga wani da ya ɗan ga wata mota mai kyau sai ya zo ya posta, sai ya tura akan Facebook. Da ya ga wani ɗan gida mai kyau sai ya zo kusan shi ya posta, sai ya tura. Kawai da ya sa kaya sabi sai ya posting ya tura. Ka gani? Kenan meye ma'anar wannan? Kai ka buɗe shafi akan social media ko Facebook shi a na musamman, ya kamata ka san kana da tsari akan wannan abun da kake yi. Ka ɗauki wani.